Sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyo Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. Wasu lauyoyin kishin Kano sun miƙa wata buɗaɗɗiyar wasiƙa zuwa ga masarautar Katsina, inda suka shawarci masarautar da ta jawo mawaƙi Dauda Kahutu Rarara kunne kan kalaman izgilanci da taɓa mutunci da muhibba na manyan al'ummar jihar Kano. Wata kota a nan Kano ta aike da wani matashi gidan gyaran hali bisa zarginsa da satar biredi. Jami'an bijilanti na unguwar Darmanawa sun yi wa wani mutum kwantan ɓauna da ake zarginsa da ɗaukar wani sabon salo na ƙwacen waya, inda ya awon gaba da wata yarinya wai da zummar waya zai ƙwace mata. Ulama magada annabawa sun fara yin sharhi kan yadda ya kamata a fitar da zakatul fitr da Bahaushe ke kira da zakar fidda kai. Waɗannan da ma wasu na nan tafi a cikin shirin Inda Ranka na wannan lokaci. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yusuf Bala Abdullah ke muku sallama da fatan kun sha ruwa lafiya. Sannan mu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri na Inda Ranka, wanda masu salon magana kan ce ka sha kallo. Sannan a hankali Ramadana ya mana ban kwana, sai kuma wata shekarar idan da yawan rai. Fatan mu dai Allah dan karamcinsa ya sanya mu daga cikin yantattun bayinsa, ya sanya mun dace da waɗannan gwalagwalai na kwanaki 10 ƙarshe na watan Ramadan. Fatan mu Allah ya mana afuwa ya gafarta mana, ya sanya mu daga cikin yantattun bayinsa. Allahumma amin. To sai dai a daidai wannan lokaci hankulan al'umma fa ya koma kacokan kan yadda za a fitar da zakar da kai, wato dai zakatul fitr a Larabci. Haka ne ya sanya filin Inda Ranka ya gayyato mu shehun malami Malam Aminu Kidir, limamin masallacin Juma'a na Manira Karama da ke Eastern Bypass. Ya yi kuma bayanin yadda ya kamata a fitar da wannan zakka ta da kai, da ma lokacin da ya kamata a fitar da ita, da ma mutanen da ya kamata su amfana da zakar da kai.
Ita zakatul fitr ibada ce da Allah Maɗaukakin Sarki ya tsara wa al'umman musulmai. Shi wanda ya azumi zai samu ɗan wasu tangarɗoɗi a cikin azumin. To idan ya wannan sadakar za ta ɗebe masa duk wa'yancan matsaloli da ya samu inda azumin bai ciccika ba. Abu na biyu kuma taimako ce ga talakawa, za a ba wa talaka zai ci a wannan rana da ake so kowa ya kasance cikin farin ciki. Ita zakatul fitr tana wajaba ne akan dukkanin wani musulmi, mace ne, namiji ce, babba ne, yaro ne, ta zama wajibi akan wannan mutumin, ko da bawa ne suka ce sai an fitar masa. Amma wa zai fitar masa? A mai gidansa. Sannan wa zai fitar wa da yara? Wanda yake kula da su, dukka shi ne zai fitar musu da zakatul fitr. Ita zakatul fitr tana wajaba ne akan mutumin da ya ga wani ɓangare na Ramadana kuma ya ga wani ɓangare na Shawwal. Yaushe ne aka fi so a fitar da zakatul fitr? An fi so mutum ya fitar da ita washe garin sallah da safe kafin a tafi idi. Annabi sallallahu alaihi ya ce duk wanda ya ba da zakatul fitri kafin a je sallar idi, wannan yayi kuma ta karɓu. Wanda kuma bai bayar ba sai da aka sako, wannan sadaka kawai yayi.
Malam Aminu Kidir kenan, sai a biyo mu a gobe insha Allahu dan jin nau'ikan mutanen da ya kamata a ba zakka ta fidda kai. Allah ya sanya mu dace. Kafin mu tsunduma cikin shirin, bara mu gayyato wakilin Aminu Abdu Baka Noma da zai shigo da batun gidauniyar tallafin BUA, wato dai ta da arziki irin albarka Alhaji Abdulsamad Isyaku Rabiu, wato dai katafariyar gidauniyarsa da take bi loko da saƙunan jihar Kano domin dai sauke kafakin arziki ga mutane mabukata su shinkafa da taliya da sauransu, domin dai rage al'umma da ɗari. Baka Noma, yau ina jirgin ya sauka?
Gidauniyar tallafin BUA ta sauka a wasu makabartu da ke nan Kano tare da sauke ma'aikatan da ke haƙar kabari. An kuma raba wasu kayan abincin kamar yadda aka saba, inda aka fara da makabartar Ɗan Dolo da Kuka Bulukiya da makabartar Abbatuwa da Taji Kam da makabartar Kanzu da kuma makabartar Tarauni. Har ma shugaban masu haƙar kabari, wato Muhammad Abubakar, ya ta zabgawa Alhaji Abdulsamad Isyaku Rabiu addu'a.
Yau jirgin BUA ya sauka a nan makabartar Tarauni. Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Babu abin da za mu ce da wannan mai kamfani sai dai mu ce da shi Allah ya ƙara arziki kuma Allah ya ƙara buɗe. Ubangiji Allah ka tsare shi yadda yake kula da bayan Allah, Ubangiji shi ma Allah ya kula da zuri'arsa.
Da yammacin ranar kuma wani ɓangare na gidauniyar ya kai dafaffen abinci asibitin ƙwaro na Murtala da ke nan Kano. Nan ma dai an raba marasa lafiya da masu jinyar su abincin buɗe baki. Haka kuma an kai babban masallacin Juma'a na Fage. Nan ma da wasu waɗanda suka amfana da abincin suke kuma samun abincin a kullum sun bayyana godiyarsu da farin cikinsu da samun wannan tallafin abinci.
Sunana Ado Sa'idu. Kullum za a kawo mana abinci a raba ma jama'a. Allah ya saka masu da alheri, Allah ya maimaita mana gaba.
An bani da ruwan faro da dabino da kunu da abinci.
Shi ma na'ibin liman masallacin Juma'a na Fage, Malam Abubakar Sa'idu, ya bayyana farin cikin su da yadda kullum ake kawo musu tallafin abinci da faffe.
Muna yi wa Alhaji Abdulsamad Isiyaka Rabi'u fatan alheri kuma da addu'a ta alheri bisa wannan gagarumin abu da yake yi, aiki da yake yi tun da Ramadana ya fara, yake raba dafaffen abinci ga mutane ba musamman iyakar waɗanda suke karɓar wannan abinci ba.
To an gaida baka noma, Allah Ubangiji ya ƙaro arziki mara yankewa a gidan Abdulsamad Isiyaka Rabiu, ya jikan Halifa Isiyaka Rabiu. A yau ne dai lauyoyin nan 'yan jihar Kano da ke kishin jihar Kano da al'ummarta suka rubuta wata buɗaɗɗiyar wasiƙa zuwa ga masarautar Katsina domin da ya ji masarautar ta jawa Dauda Kahutu Rarara kunne bisa zargin izgilanci da kuma yin kalamai marasa ɗa'a marasa kan gado da yake yi a cikin waƙoƙinsa ga wasu zaɓaɓɓun al'ummomi na jihar Kano wanda Allah ya ɗaga su tuntuni. An dai jiyo a wasu daga cikin waƙoƙin nasa yana aibanta tsohon gwamnan Kano Rabiu Musa Kwankwaso, inda ya kira shi da wani suna mara daɗi. Sannan kuma hatta shi kansa tsohon gwamna Malam Ibrahim Shekarau shi ma dai bai tsira ba daga waƙar Rarara. Sannan kuma shi ma baya bayan an ce gwamna da ludayinsa ke kan dawo, wato gwamna Abdullahi Umar Ganduje, shi ma dai ya kira shi da wani suna na daban. Hatta sarakunan gargajiya namu na nan Kano an ce ba su tsira ba daga takidin waƙoƙin Rarara. Lamarin da ya sanya lauyoyi 'yan jihar Kano masu kishin Kano ƙarƙashin barista Badamasi Suleiman Gandu suka zauna tare da fito da fikira na wajen rubuta buɗaɗɗiyar wasiƙa mai zafi, suka kuma aika da ita zuwa masarautar Katsina domin dai masarautar ta ja masa kunne. To kasancewar Bahaushe ya ce ƙarfe 1 ba amo, na haka muka gayyato barista Suleiman Gandu da kansa, wanda kuma shi zayyana wannan wasiƙa tare da sauran lauyoyin 'yan kishin Kano. Ga ma ƙarin bayanin da ya yi.
Muka ga ya cancanta mu ja hankali ga shi wannan mawaƙi, mu isar da ƙorafinmu ga su sarakunan jihar Katsina, kuma ba mu taɓa ga inda ya waƙa ya zagi ko ya ci mutuncin shugabanninsa na can Katsina ba, sai dai shugabanninmu na nan Kano. Kuma kamar yadda muka sani akwai kyakkyawar alaƙa, yana ƙoƙarin ya kawo tasgaro. Akan haka muka rubuta takarda ga sarkin Katsina, kuma nan ba da jimawa ba insha Allahu za mu ji martani daga gare su.
Barista Badamasi Suleiman Gandu kenan. To amma dai kan wannan batu al'ummar jihar Kano sun ci gaba da tofa albarkacin bakin su da ma ra'ayoyinsu game da waccan takarda da ma waƙoƙin shi Rarara akan al'ummar jihar Kano.
To mu babu abin da zamu ce game da wannan lauyoyi, abin da suka yi sai dai mu godiya, saboda abin da yake gaskiya baya kyautawa. To amma wannan abu da za a ja masa kunne, gaskiya mu mun ji daɗi. Shi ma kuma muna fatan Allah ya sa idan an ja masa kunnen ya gyara, ya gane abin da yake yi ba daidai bane ba.
Yana zama a Kano, yana samun arziki a Kano, sannan ya dinga zagin manya. Irin waɗannan abubuwa da yake yi gaskiya cin mutunci ne, cin zarafi ne ga manya a Kano.
To kan wannan batu dai wakiliyar mu Zinira Garba Baban Ladi ta yi ƙoƙarin jin ta bakin shi mawaƙi Dauda Kahutu Rarara dan jin shi me zai iya cewa game da tutsin 'yan jihar Kano, musamman ma waɗannan lauyoyi da suka ɗauki gabaran mika waccan wasiƙa kuma ba a san matakin da za su ɗauka na gaba ba. To amma dai ba mu samu jin ta bakin nasa ba, don haka za mu ajiye wannan magana amala, idan ya magantu alabashi za ku ji mu da shi. To wannan kenan. Yanzu kuma sai yadda aikin masu kwacen waya yake rikidewa zuwa wani salo na daban. A yanzu haka dai zancen nan da nake da ku, jami'an 'yan bijilanti na yankin Darmanawa sun cika hannunsu da wani matashi bayan da suka yi masa kwantan ɓauna bisa zargin ya ɗauki wata yarinya. Bayan da 'yan bijilanti suka kama shi sai ya ce ai waya zai ƙwace mata. Lamarin da ya tashi hankulan al'umma. Wakiliyarmu Zinira Garba Baban Ladi tana da ci gaban labari.
Al'ummar unguwar Darmanawa ne dai suka yi nasarar cafke wannan matashi da suke zargin yayi yunƙurin satar yarinyar tasu, kamar yadda suka ce.
Wallahi muna gida muna zaune, yara suka shigo da gudu su bi suna kuka suna cewa an tafi da Fauziya. Muna fitowa sai Khadija ta gashi can, muka zura da gudu ya hanyar dan tsinke ta inda in ya bulla ta nan har ta makabartu irin gabi. Nake cewa jama'a a taimaka, ya saci yarinya. Shine jama'a aka bi shi aka shawo kansa. Mutane suna ka a dake shi, wasu suna a dake shi.
Ni na tsallako kawai na ga an tuso shi a guje, wai ya ɗauki yarinya. Muka je, Allah da ikonsa ya ba mu sa'a muka kama shi.
Sai dai wannan mutum ya ce shi fa ba yarinyar zai ɗauka ba, wayar hannunta yake so ya ƙwata.
Ni har ga Allah ni wayan da bi a hannun yaran su an aike su suka su je su yi turi Sai in ce kuna son ya tsane, suka ce eh suna so. Sai na ce to ku zo mu je in ɗauko muku. Sai ce to tun da ke ce babba, waya tana hannunta, ba ƙannan ki sai su riƙe wayar, sai su zauna a nan, ke kuma zo mu je in ɗauko muke tsana.
Ita ma yarinyar da abin ya faru da ita mai suna Fauziya ta bayyana yadda mutumin ya hilace ta da zai bata 'yar tsana har ya tafi da ita.
Haka ya ce mu zo zai ba mu 'yar tsana, sai ya ce hanyar da mu, amma da gaskiya gurin da nisa, don mun wuce kusan makarantu guda biyar. Eh, mu uku ne. Sai ya ce su Khadija da Humaira su zauna a wani guri, ni in biyo shi. Ka je wani guri ya ce in zauna, ga kuma dai makarantar dai almajirai. Da na zauna ma sai na ja nuna ma ya kasa motsi.
Yanzu haka dai wannan mutum yana hannun 'yan kwamitin unguwa, inda suka ce za su damƙa shi a hannun mahukunta, kamar yadda suka shaida wa wakilinmu Murtala Bashir.
To an gaida Zinira, Allah kuma i kiyaye ya tona asirin irin waɗannan matasa. Masauraro, shirin Inda Ranka fa kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. To marabanku. Yanzu kuma sai sabuwar turka-turka da ta bullo a jihar Kano daga kotun karɓar ƙararrakin zaɓe a nan Kano, inda a yanzu haka kura ta turnike tsakanin manyan jam'iyyun Kano guda biyu, wato jam'iyyar NNPP da kuma APC, kan batun shigar da ƙara kan zaɓen gwamnan Kano. A yanzu haka dai zaman farko da aka yi a yau an samu matsala. Da fara dai lauyoyin jam'iyyar APC sun nemi kotun da ta ba su dama da su je su liƙe sammaci a ofishin jam'iyyar NNPP, su kuma lauyoyin jam'iyyar NPP ɗin suka ƙi yarda da wannan ƙudiri, inda nan take kotu ta ce a koma domin bin ƙa'ida ta shigar da ƙara. Jim kaɗan bayan fitowa daga kotu, wakilin Amin Abdu Baka Noma ya zanta da barista Bashir Tudun Wuzurci da ke matsayin lauyan jam'iyyar NNPP a nan Kano, wanda ya masa ƙarin haske kan zaman kotun na yau.
Gaba ɗaya shi wannan petition ɗin nasu da suke faɗa sun shigar, har a yanzu da muka je tribunal ɗin ana yin stamping, ba su gama ba. Na tashi a gaban ita tribunal ɗin na yi masa magana kamar yadda kuka gani akan cewa wannan tsarin da suka biyo ba daidai ba ne kuma baya bisa ka'ida. Kuma alhamdulillahi su alƙalan suka yadda cewa cushe ne suka yi, sun biyo ta hanyar da ba ita ta kamata ba, kuma suka kori dukkanin neman da suka yi, suka ce lallai su je su bi ka'idar da doka ta tanada.
Ahmad S. Arwa shine mai magana da yawun jam'iyyar APC a nan Kano. Shi ma dai ya bayyana matsayin jam'iyyar APC game da wannan turka-turka.
Lauyoyinmu ne na jam'iyyar APC suka nemi kotu da sun yi ƙoƙari da a sabin jam'iyyar NNPP da takarda ta ƙara. An yi ta ƙoƙarin a same shi a bashi takarda ta wannan shari'a, abin ya ci tura. Shine lauyoyi suka koma gaban kotu suna neman kotu ta sahale musu cewa duk ta halin kaka za su yi ƙoƙari lauyoyi su je su jefa musu da wannan takarda a premises. To a wannan dalili ne ita jam'iyyar APC da lauyoyi sai suka janye wancan koke da suka shigar gaban kotu. Kotu ta janye wannan koken da lauyoyinmu suka shigar.
To abin jira dai a gani shine lokacin da za a ci gaba da wannan shari'a. Yanzu kuma sai kotun shari'ar musulunci mai lamba 2 fage 'yan alluna, wacce a yanzu haka take zamanta a Shahuci, inda ta aike da wani matashi gidan gyaran hali sakamakon zarginsa da laifin satar biredi. Wakiliyarmu Bara'atu Idris Garkuwa tana da ci gaban labari da Baka Noma ya rawaito.
'Yan sanda ne dai suka gurfanar da Shafi'u Yakubu bisa kunshin tuhumar shiga waje ba da izini ba da kuma sata. Kuma mai gabatar da ƙara Barista Badiya Ahmad ta buƙaci a karanto masa kunshin tuhumar. Kotun kuma ta buƙaci jami'inta wato Naziru Hamza Adam da ya karanto masa. Nan take ya amsa laifinsa. Kotun kuma ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Salihu Ja'far Muhammad ta aike da shi zuwa gidan gyaran hali har zuwa ranar 9 ga watan 5 na shekarar 2023. Saboda ƙurewar lokaci za a yi masa hukunci a ranar. Ana dai zarginsa da shiga shagon wani mutum da misalin ƙarfe 3 na dare ya ɗauki burodi guda biyu na kimanin naira 2,250, amma ya ce shi ma kyautarsa zai yi.
To an gaida Garkuwa, Allah ya fushe mu da damalmalewar zamani irin wannan. A yanzu dai ga manyan barayi da ake zargi da satar manyan kuɗaɗe suna can hotel-hotel suna hutawa, amma ka ji ɓarawon biredi a kurkuku. Allah Ubangiji ya kyauta. A ɓangaren mu na neman taimako kuma, filin Inda Ranka ya karɓi takarda ta Hadiza Awal Ɗorayi. Hadiza Awal Ɗorayi dai tana fama da lalurar mafitsara, kuma mahukunta asibitin Abubakar Imam Urology suka nemi da sai an biya naira 260,000 a matsayin kuɗin da za a ci gaba da kula da lafiyar Hadiza. Sai kuma takarda ta Maryam Shehu. Maryam Shehu dai ita ma tana fama da lalura, kuma mahukunta a asibitin Nasarawa, wato asibitin Muhammad Abdullahi Wase, suka rubuto mata naira 15,000 a matsayin kuɗin da za a mata gwaje-gwaje da magani. Da fatan bayan Allah za a tara a gaza gaba ɗaya.
Baki ɗaya kuma abin da ya sauka kenan a cikin shirin Inda Ranka na wannan lokaci, a madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum ƙarƙashin jagorancin Nasir Salisu Zango, sai kuma dukkanin abokan aiki Aminu Abdu Baka Noma Zinira Garba Baban Ladi, sai Abraman Hamis na Madina da Abraman Ado Baba suka sarrafa na'ura don sadan da ku. Ni kuma Yusuf Bala Abdallah nake cewa Allah ya karɓa azumin mu, ya sanya mu daga cikin 'yantattun bayinsa, amin summa amin.